Ke, ina za ki je haka ke sauri, ga jaka hannu ga jaka baya?
Darakta ne yace in zo in same shi a Tahir Guest House, zai koya min emotion.
Shi daraktan ne ce ki zo ki same shi a Tahir Guest House ya koya miki emotion. Menene emotion?
Yanayin da mutum zai yi kuka, yanayin da mutum zai yi dariya da sauransu.
Eh, duk shine sai an je hotel. To na ganki da jaka hannu da jaka baya ne, su kuma na me?
To ai wannan kayan kwalliya na ne a ciki, wannan kuma ya ce in kawo kaya kala shida, za a iya yin sati.
Za a iya yin sati a hotel ɗin Tahir Guest House. Zai koya miki emotion. Kabbala ba ma fim ɗin za a fara yi ba. To tunda na yarda fim sana'a ce kuma aiki ne mai kyau, mu je tunda ba abin nake nema, mu je sai a sati ɗayan da ni sai in kalle yadda za ku koya miki emotion.
Ya ce fa kan gaya wa kowa, kan zo da kowa, wannan ma suɓutar baki ne.
To ai ko sabutan bakin ki ya sabuto da kyau, don haka tunda na ji wannan abin, to ko dai a je da ni ko kuma ki haƙuri ki koma gida.
Allah ya ka bani in je, wallahi wannan ita ce dama ta fa ta ƙarshe.
Wannan ita ce da miki ta ƙarshe ko? To ai gwara da Allah ya sa na ganki, dan in ɗan fim ɗin arziki ne ai ba zai ce ki zo hotel ya koya miki emotion ba har sati ɗaya. Kamata ya bari in ana shooting sai ki je ki dinga kallon yadda ake yi.
Cewa ai zai min rehearsal.
Zai miki rahazal? To har me kuma wani rahazal?
Ai kafin a yi fim sai an sa kun yi rehearsal inda fim ɗin zai zauna a jikinku.
Ok, kuma a hotel ake rahazal ɗin?
To ai ba a nan yake ba.
Ba a nan yake ba, zuwa ya kama hotel saboda ya miki rahazal ke. Sannu fa yanka cofara ko kari na kafo. Shi yasa ya zo ya kama hotel. To watan cin ubanki ya zo. Na farko dai ko ki yadda mu je tare in ga wani ɗan iska ne wannan, in ga kuma rahazal da za a koya miki, ko kuma ki koma gida ko in ci bara ubanki.
Wallahi yayi, sai dai in koma gida wallahi, amma ba zan tafi.
Ok, ba za ki je da ok, kun san ku taimaka da kuka shirya saboda wawu ya ce ke. To in baki koma gida ba sai na ci ubanki. Koma gida shegiya.